Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata guda cikin sabuwar wata na Maris, watan 3, shekara 2022. Wa ya ce mai kashi na biyar? Wa ya ce mai kashi na biyar? Inda aka ba mu karatu yana daga Sarakuna ta biyu Sura 7 aya 1 zuwa 20. Sarakuna ta biyu Sura 7 aya 1 zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, za mu zaɓi karatu sai wanda kunnenku ya ji. Amma Elisha ya ce, kasa kunne ga abin da Ubangiji ya ce, gobe war haka za a sayar da mudu na laulautsan gari a bakin shekel guda, da kuma mudu 2 na sha'ir a bakin shekel guda a kofan garin Samariya. Amma shi Ubangijin nan da yake tare da sarki sai ya ce wa Elisha, ko da Ubangiji kansa zai buɗe tagogin sama, wannan abu ba zai yiwu ba. Elisha kuwa ya ce, za ka gani da idanunka zai faru, amma ba za ka ci ba. Sa'ad da kutaren nan suka zo sansani, sai suka shiga wata alfarwa, suka ci suka sha, suka kwashe azurfa da zinariya da tufafi, suka tafi suka ɓoye, suka kuma suka shiga wata alfarwa kuma suka kwashe abubuwan da suke cikinta, suka tafi suka ɓoye su. Sai suka tafi wurin masu gidan ƙofar birni suka ce musu, mun tafi sananin tsaryawa, ba mu ga kowa ba, ba mu kuma ji motsin kowa a wurin ba. Ba kowa a wurin sai dawakai da jakai a ɗaure, alfarwar kuma suna nan yadda suke. Sai suka bi bayansu har zuwa kogin Urdun, suka ga tufafi da makamai barajet ko ina a hanya waɗanda Suriyawa suka zubar lokacin da suke gudu. Sai manzanen suka komo suka faɗa wa sarki. Sa'annan mutane suka fita suka washi tsantsanin Suriyawa, aka kuwa sayar da mudu na laulautsan gari da mudu 2 na sha'ir a bakin shekel ɗaya ɗaya, kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Sarki kuwa ya sa dogare, wato a Ubangijin nan mataimakinsa wanda ya raka shi wajen Elisha, ya zama shine zai tsere ƙofar birni. Sai mutane suka tattake shi a ƙofar har ya mutu, kamar yadda annabi Elisha ya faɗa sa'ad da sarki ya tafi wurinsa. Ya faru daidai yadda annabi Elisha ya ce wa sarki, za a sayar da mudu 2 na sha'ir da mudu na laulausan gari a bakin shekel ɗaya ɗaya gobewar haka a ƙofar birnin Samariya. Shi wannan Ubangijin ya ce wa Elisha, ko da Ubangiji da kansa zai buɗe tagogin sama, wannan abu ba zai yiwu kenan. Elisha kuwa ya ce, za ka gani da idanunka amma ba za ka ci ba. Haka kuwa ya zama, gama mutane suka tattake shi har a ƙofa har ya mutu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Lababaru ta biyu Sura 20 aya 20. Lababaru ta biyu Sura 20 aya 20 yana cewa, ku ji ni ya Yahuza da mazaunan Urshalima, ku gaskanta da Ubangiji Allahnku, haka za ku tabbata, ku yi imani da annabawansa, haka kuma za ku wadatu. Lababbaru ta biyu Sura 20 aya 20. Lababbaru ta biyu Sura 20 aya 20. Ku ji ni ya Yahuza da mazaunan Urshalima, ku gaskanta ga Ubangiji Allahnku, haka za ku tabbata. Ku yi imani da annabawansa, haka kuma za ku wadatu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wane ne ya ce, wa yake mai kashi na biyar? Wa yake mai kashi na biyar? Kaunataccen Ubangiji, matsayin Littafi Mai Tsarki a kalma Allah mara canzawa kuma mai rai ya kamata ya kafu a cikin zukatanmu. Wato mu san cewa kalmar Ubangiji kalma ce wanda bata sakewa ba, kuma kalma ce wanda take raye, tana da rai. Mun tuna a Yohana aka ce mana wannan kalma ta zama jini da nama ta kasance tsakaninmu. Banda gaskiyar cewa kalmar hureriya ce ta Ruhu Mai Tsarki, wato Ruhu Mai Tsarki ne yake buso kalma Ubangiji cikin zukatan mutane.
Har yanzu kalmar nan annabci ne, annabci ne. Kaunataccen Ubangiji, Marku Sura 13 aya 31, Marku Sura 13 aya 31 ya ce, sama da kasa za su shuɗe, amma kalmata ba za ta shuɗe ba. Wato, kalmar Ubangiji tana nan dindindin, tana nan daram. Komi zai shuɗe amma ba kalmar Ubangiji ba. Wanda kuma aka daɗa nanata mana a cikin Luka Sura 16 aya 17. Luka Sura 16 aya 17 yana nanata cewa yana da sauƙi sama da kasa su shuɗe akan juzu'in shari'a guda ɗaya da za ta kasa. Wato, idan ana gwada da shuɗewan ko kasawan kalmar Ubangiji, menene ya fi sauƙi? Aka ce mana ya fi sauƙi sama da kasa su shuɗe fiyaf, amma kalmar Allah ba zai yiwu ba. Saboda haka kalmar Allah bisa ga Littafi Mai Tsarki tana da ikon yin aiki ga duk waɗanda suka gaskanta, kuma yana yin aiki da ita don ceto, don warkarwa, domin kuɓuta, wadata da sauransu. Wato babu abin da ba za a iya yi amfani da shi ba domin a morar kalmar Allah a yi amfani da shi. Kaunataccen Ubangiji, samun bangaskiya ga Allah da ikon kalmarsa yana da mahimmanci don samun nasara rayuwa ta Krista. Duk wanda yake so ya yi rayuwa mai nasara, wanda Krista ne, to lalle sai an tafi da kalmar Allah. Bangaskiya ga Allah ita ce tabbatacciyar hanya ta kafawa da samun nasara a rayuwa. Wato idan mutum yana so ya kafu, ana nasara, wayansu za su yi nasara shekara 2, 3 da wadatan da nasaran ya kauce. Amma idan ana so a yi nasara a kuma kafu cikin nasara da wadatan, to sai an dangana ga kalmar Allah. Imani da annabawa na Allah tabbataccen hanya ce ta samun girma da kuma samun wadata. Duk wanda ya kasa yin imani da Allah yana iya zamanto mutum ne mai manyan iyaye, kuma mutum ne wanda yake cike da hazaka da baiwa. Wato yana da basira, yana da hikima, yana da iyawa, yana da ƙarfi. Mutumin nan yana iya kasancewa yana da alaka mai kyau, har ya kai ga shararra, wato kurewa. Duk da haka irin wannan mutum ba zai samu kafuwa ba, ko kuwa ƙarshen zamansa a wannan ƙasa da kyau ba, muddin bai a tare da kalmar Allah. Ishaya Sura 7 aya 9, Ishaya Sura 7 aya 9 ya ce, in ba za ku gaskanta ba, hakika ba za ku tabbata ba, wato in ba gaskanta ba, ba za a samu kafuwa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zuciya na biyayya domin mu gaskanta, haka kuma mu yi nasara, mu wadata, mu kafu. Wannan ya kawo mu ga ayar tunawarmu a yau wanda muka ga daga Lababaru ta 2 Sura 20 aya 20. Lababaru ta 2 Sura 20 aya 20, wadda ta nuna cewa imani da Allah da annabawansa na gaske za su tabbatar da cewa mun yi nasara a rayuwa, kuma haka mun wadatu. Kamar dai wannan Ubangiji wanda muka ga a cikin karatun yau ya kafirta maganar annabi, wato bai ba da gaskiya cewa Allah zai iya yin abin da Elisha ya faɗa ba. Wannan kuma ta kawo masa hatsarin a ransa, yayin da wasu suna jin daɗin annabci, shi kuma ya mutu a ranan. Bari Ubangiji ya taimake mu mu zama masu ba da gaskiya, amma ba masu shakkan kalmar Allah ba. Amin. Muna da misalai masu yawa na yadda aka juya rayuwar ɗai da ɗai na mutane da ko kuma al'ummai ma gabaki ɗaya ta hanyar sa hannun annabi. Wato Ubangiji ya yi amfani da annabawa ya taɓa rayukan mutane ɗai da ɗai. Ba ɗai da ɗaya kawai ba, ya taɓa rayukan jama'a ko ƙasa gabaki ɗaya. Manyan mutane a cikin Littafi Mai Tsarki kamar Dauda, Shawulu, Rifkatu, Yehoshafat, Gauruwar Zarafat, Nebukadnezar da sauransu sun amfana sosai daga hidimar annabawa. Saboda haka, ya zama dole a gano annabawan Allah na gaske domin kada a raina hidimar annabci ga zuwa namu hasara. Wato duk wanda ya raina annabcin Ubangiji, to shine zai samu asara. Dole ne mu guji faɗa cikin tarkon annabawan karya yayin da muna so mu an ƙarfafa mu mu ba da gaskiya ga annabci, ana mana gargaɗi cewa akwai annabawan karya. Don haka mu guji faɗawa a tarkonsu. Gaskiyar ita ce, idan Allah ya furta, to hakan nan ya tabbata kenan. Kaunataccen Ubangiji, da yardar Allah, na sani ta wurin ababen da ni kaina na fuskanta, wato ni Baba Adeboye, cewa kalmar da ta fito daga bakin annabin Allah na gaske ɗaya ce, yana nan ɗaya daga cikin manyan makame na duniya, wato makame irin na ruhaniya. Don haka ina yi muku annabci a yau cewa zai kasance lafiya a gare ku da iyalinku da kasuwancinku da hidimarku yau duka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka maida hankalinmu bayani ne mai mahimmanci. An maida hankalinmu ga bayani mai mahimmanci. Samun bangaskiya ga Allah da ikon kalmarsa yana da mahimmanci domin samun rayuwa ta Krista cikin nasara. Samun bangaskiya ga Allah da ikon kalmarsa yana da mahimmanci don samun rayuwa ta Krista cikin nasara. Wato abin nufi shine duk wanda yake so ya yi nasara cikin Kristi ya wadatu, to lalle ne sai dai ya ba da gaskiya, a ba da gaskiya ga kalmar Allah, domin wannan ya zama dole ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 17 har zuwa Sura 19. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 17 har zuwa 19. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar wata, wata na uku, watan Maris. Bari wannan wata ya zama mai albarka, mai alheri. Kada mu manta, kaunatattun Ubangiji, bita na Ruhu Mai Tsarki na Ikkilisiyar RCCG za ta fara a kwanan nan. Mu tuntuɓi na'urorinmu domin mu yi kallo. Bitan ba na kwana 2 ba ne kawai, babu, zai ɗauki kwanaki. Don haka mu tabbatar mun mori wannan. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. War salam.